Magana da kai ta jagora, gaskiya har gobe ina son sa, saboda ban taɓa ganin mutumin da bai san ni ba, bai taɓa alaƙa da ni ba, yake min zato na alhairi, kuma ya ja ni jikinsa, ya kuma bani dama nan ainihin ba da tawa gudunmawa a tafiyar wannan jihar. Kuma har gobe ina wannan tafiya. Ni kawai bambanci na shine ba ɗan siyasa ne da ba zan yi takara ba, zan tsaye da ɗan takara ba. Ni ɗan siyasa ne mai ƙauna, mai soyayya, ina yin sa bisa soyayya. So duk inda jagora ya ce yana so a tafi, ni zan tafi. Saboda me? Saboda in biya wannan bashin. Kaga ai hakan ne ya sa har yanzu yake ya riƙe madafan tafiyar siyasar Kano. Saboda duk wanda za ka gamu da shi zai gaya maka ya amfana masa lokacin da shi bai san shi ba. Kamar ni ba a san ni ba lokacin da ya baiwa da Aminu Kano College of Islamic Legal Studies matsayin cin gashin kai. Ni ya baiwa, kuma a lokacin ma mamaki aka yi, saboda ba a taɓa tunanin ɗan boko zai iya riƙe wannan makarantar ba, saboda makaranta ce da kullum Allah ya ce, Annabi ya ce. Saboda haka waɗanda suke shugabantar wannan waje waɗanda suka yi karatun musulunci ne kuma suka tabbata akan wannan tsari. Amma shi da ya zo sai ya duba cewa a zan iya ɗin, kuma in riƙe wannan matsayi na legal na cewa ta ci gaba da cewa Allah ya ce, Annabi ya ce, kuma hakan na barta insha Allah. To kuma da ya sake dawowa ya sake bani Sa'adatu Rimi, ya ce in je in riƙe masa, sai da shekara 6 da watanni a wajen. To ya za a yi ni kuma an samu dama an ce kuma zan kawo da kai daga ainihin sha'aninsa? Ba zai yiwu ba. So abinda ita gwamnati, kamar yadda ka faɗa, ta Malam Abba Kabir Yusuf take yi, yana tafiya ne daidai da yadda aka tsara sha'anin na siyasar Kano. Saboda me? Saboda ni fahimta ta da siyasar jagora siyasa ce ta taimaka al'umma, ta jan mutane a jiki, ta nuna musu inda ya kamata su bi da iya lokacin da ya kamata su bi. Hakan kuma ya taimaka an aka samar da al'umma ingantacciya, wanda ya zama cewa ana maganar Kano koyaushe. To amma abin da wanda yake taɓa nake jin rashin daɗi shine yadda a yanzu aka samu mutane suna ta fita daga harkar tafiyar tamu. Wannan kuma ya biyo bayan watakila rashin zama a tattauna, a kuma yi la'akari da cewa fitar wasu fa zai iya zama tafiyar rashin, zai iya samo da tafiyar rashin jin daɗi. Yanzu a misali a nan Kano an samu gwamna da shekarunsa da iliminsa da mulkinsa da matsayinsa, aka samu a cikin kwamishinoninsa wani ya yi fita ya fushi saboda yana jin ba a yi kyauta masa. Wannan gwamnan ya ajiye duk waɗannan abubuwa na daraja da Allah ya masa, ya bi wannan kwamishinan wanda ya yi, in ka ce masa ma jikansa jika ne, kuma kwamishinansa ya bi shi har gida suka tattauna, wannan barakar da ake zata ba ta barke ba. To me yasa ba za a yi ko kwaikwayo da irin wannan halayya ba? Me yasa an kowa ya zo ya ce zai fita shi kenan sai ya fita, sai kuma a bi shi da baƙaƙen maganganu, a yi ta zage-zage, a yi ta faɗan abubuwa marasa daɗi? Wannan shine kawai abin da nake zaton cewa.
Kana ganin cewar kamata ya ce dukkanin waɗanda suka zo suke so su fita ya kamata a tuntuɓe su, a ji me dalilin da za su fita, kuma a sulhunta, a tabbatar ba su tafi ba?
Ai dan albarka Ismail, ai bai ma kamata ma a basu ma su ba zancen su fita din ba ma, kuma amma ba su daman ma su tunanin fita din. Ai idan jagoran ba zai je gidajen su ba, ai mai girma gwamna shine jagoran ainihin jam'iyyar a Kano, tunda shi jagora na ƙasa baki ɗaya ne kuma na duniya baki ɗaya. Na san da zai al'umma bai ma je shi gidajen nasu ba, inda zai aika a kira su za su menene damuwar ku ne, me matsalar ne? Saboda ba su ɗin za a duba ba, mutanen da za su cutu na wannan mataki idan sun ɗauke shi.